To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Turƙashi Saira Mubis ya bayyana wasu abubuwa game ga halayyar rayuwar marigayya wato Fulani, matar mai martaba Sarkin Gabas, a cikin shirin Labari Na. Wannan furucin Aminu Saira ya ba wa jama'a mamaki sosai da sosai bisa yadda suka ji iya faɗin halayen marigayyar. Kowane irin halayya yake faɗa akan game da wannan mutuwar jaruma wacce aka fi santa da Fulani a cikin shirin Labari Na. Masu sauraron mu, ku ƙara biyo mu a cikin wannan bidiyo kuma ku ƙara gyara zama tsaf ku ji gaskiyar abin da Saira Mubis ya sani game da rayuwar marigayya wato Fulani. Ya faɗi wasu halaye, a'a halaye ne na gari, a'a wasu halaye ne. Ku da ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha kuma a cikin wannan bidiyo domin mu faɗa muku gaskiyar abin da yake tafe kuma iya abin da Saira Mubis ya fuskanta game da ita. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Haƙiƙa Aminu Saira ya ce idan ana neman mace mai hankali kuma mai tarbiyya mai ɗa'a a cikin shirin Labari Na, wannan idan bata zo ta ɗaya ba za ta iya zuwa ta biyu. Saboda bai taɓa ce mata ina yi ta ce ba za ta yi ba, kuma bai taɓa ce mata bari ta ƙi bari ba. Iya wannan abun ya fuskantar da shi lallai ita wannan mace ce nan mai hankali kuma mace ce nan mai tarbiyya kuma mace ce nan mai ɗa'a wacce ta san mutuncin na gaba da ita. Shi yasa Saira Mubis da aka faɗa masa ya mutu, aka faɗa masa ta mutu, hakan ne saka iya rubutu, amma gaba ɗaya rubutun ma ya gagara aiki, rubutun ma bai iya samu ya ƙarasa shi ba saboda yadda mutuwar ta riƙe ƙirjinsa sosai da sosai. Aminu Saira Mubis ya ce gaskiya a cikin waɗanda suka mutu a abokan aikinsa na masana'antar ta Kano, ya ce gaskiya ita ma tana daga cikin wacce mutuwarsa ta daki. Saira Mubis ya ce gaskiya mutuwar Fulani ta dake shi sosai da sosai bisa yadda ya rasa yadda zai iya saka kansa, saboda abin da ya sa mutuwar ta taɓa shi. Ya ce ana isa sati 3 za ta rasu take faɗa masa ita fa jikin nata ya tashi kuma jikinta ya ƙara yin tsanani. Hakan ne saka Saira Mubis yi mata addu'a, ya ce to Ubangiji Allah ya baki lafiya, Allah ya sa ki samu sauƙi mai ɗorewa. Take ce masa amin. Ashe jiki iya tahowa, kwanaki suna ta ƙarewa. Shi isa ana faɗa masa ta rasu, wannan abun ya fara faɗo masa a cikin zuciyar tasa. Ya ce gaskiya mutuwar Fulani ta taɓa sa, kuma idan ya ce mutuwar Fulani ba ta taɓa sa ba, gaskiya yau Allah ƙarya, saboda ya ji mutuwar ta ne kamar ba zata. Dalilin da ya sa kenan Saira Mubis suke ta cewa ‘'yan uwanta sai dai su yi haƙuri, kuma daga su har su duka haƙuri za su yi, kukan ba zai ba, share hawayen ba zai ba, addu'a ita ce kawai take so marigayyar nan. ‘Yan uwanta sun faɗi kyawawan halayenta sama da guda 10 a bisa yadda suke cewa su kansu gaskiya ba su da abin da za su ce da ‘'yar uwarsu sai dai su ce mata kawai san barka, saboda duk inda ake magana ta kai, saboda ta samu kyakkyawan yabo a maƙota, ta samu yabo a unguwa, ta samu yabo a gurin mijinta, kuma ta samu yabo a gurin abokan aikin nata mazansu da mata.